Alfarmanku ne tu'ta jawadan ake mika kyauta, wa makraman kuma ake mika wato karamci. Ne badran wata ne musawwaman katangancacce. Wa minhum atana al-ilm wal haqq wat tuqa wa min jilihum hujub al-ulum tafassama. Wa minhum daga gurin su ne atana al-ilmu ilimi yake zuwa mana, wal haqq gaskiya ke zuwa mana, wat tuqa tsoron Allah ke zuwa mana, wa min jilihim kuma daga tsatson su ne hujubul ulum giragizan ilimi tafassama suke kekkecewa. Ala najlihi azka salaman munaffasan bi arfin min adh-dhahra abiran mushammama. Ala najlihi azka salaman, Allah yayi mafi tsarkin aminci matsotsonsa, munaffasan wanda ke tashi, bi arfin da wani wato turare, min az-zahra daga wajen Sayyida Zahra, abiran ya zamo kaman wani ambar ne, mushammaman wanda ake shekan kanshinsa ana jin daɗi. Sai na gaba, Aba Ja'farin ballig salami li Fatima wa ya sadiqan zidni fiyud al ma'alima. Aba Ja'farin, ya kai sayyiduna Abu Ja'far as-Sadiq wanda muke jin labarin sannan, ballig salami li Fatima, kace ina gaida ummana Fatima. Wa ya sadiqan, ya sayyidina Ja'far as-Sadiq, zidni fiyud al-ma'alima, ka ƙara mun indarorin ilimi ni ma na sha. وقد جاءنا منكم علوما غزيرة وفقها نقيا لا يشوب الحواجما. وقد جاءنا منكم علوما, من سامي علمو ما daga gurinku, gaziratan masu yawa, wa fiqhan da ilimin fiqhu naqiyan tsaftatacce, la yashubul hawajima wanda bai cuɗanyuwa da rikita rikita. Faqad taba mar'un wa huwa ya'simu hablakum wa yufdikum min dammihi man tajarrama. Hakika ya daɗaɗa duk mutumin da ya riƙe igiyanku, kuma duk mutumin da yake fansan ku min dammihi da jininsa, yake ba da jininsa fansa gare ku, ga man tajarrama wanda yake nufin yayi zalunci gare ku. Daga ƙarshe ƙarshe, salamun ala Musa ibn Ja'far Kazimi turasikumu yuskil wujud al-ghamaima. Salamun ala Musa ibn Ja'far, Imamu Musa ibn Ja'far, shi ma ɗaya ne daga cikin jikokin manzon Allah. Ja'farul Kazim suke faɗa mishi, Al-Kazimi. Turasukum, gadan ku na ilimi, yuskilu wujudal gama'ima, shi yake shayar da kaunu gaba ɗaya, suke shan ruwan sama, suke shan giragizai. Wa fi faidikum ilmil hadisi tahashshama sahihun min al-adnas laysa yusaqqama. Wa fi faidikum, daga cikin indararanku ne, ilmul hadisi, ilimin hadisi daga cikin malalanku ne, tahashshama ake kakkarbowa kai ilimin da sahihun min al-adnasi ya zama wa'innan hadisan sun kuɓuta daga dukkan dauda, laisa yusaqqama, bai samun saqafu na du'fa ko saqafu na wad'a, a ce hadisi maudu'i ne ko da'ifi ne, duk abin da aka karɓa a gunku sahihi ne. Salamun ala najmil firaqu rashiqu jawadun nabi aryahiyan wa ashhama. Salamun aminci ala najlil fikhami ga tsotson manya, arrashiqu kyakkyawa, jawadun nabiyyi Muhammadul Jawad, aryahiyan wani mutum ne wato mai yawan jin kunya kuma kyakkyawa, wa ashhaman kuma wani gwarzo ne. Muhayyahu yugushi man ra'ahu jalalatan jamalan wa tirhaban wa judan wa malhama. Muhayyahu idan kaga fiskansa, yugushi man ra'ahu yana ɗimautar da duk wanda ya gan shi ya kan kusa ya sumama, jalalatan saboda jalalan fiskan, jamalan ga kuma wata jamala, wa tirhaban ga wata barazana, wa judan ga kuma wani kyauta, kai wa malhaman in yana maka magana ka san ilhami ne maganganunsa gaba ɗaya. Fajudni jawadan lastu aqhatu ba'dahu wa tudi faqiran min ginaka almuna'ima. Fajudni jawad, ya Muhammadul Jawad, kamin kyauta, lastu aqhatu ba'dahu, wanda bayan wannan kyautan baran sake talauci ko fari ba. Wa tu'di faqiran, ka ba mu wani talaka, min ginaka daga wadatanka, muna'aman wanda ke ni'imtarwa. Salamun ala ahli al-maqami wa ramzihi bani Fatima sufunun najati al-musallama. Salamun ala ahli al-maqami wa ramzihi, Allah ya yi aminci ma ahlul maqam, masu maƙami, wa ramzihi, kuma wanda su ne rumuzi na dukkan maƙami. Ina nufin bani Fadima, ‘ya'yan na Fadima, sufunun najati gir, wato jirage ne na tsira, almusallaman, kuma su wato kwaranga ne na tsira. Salamun ala hasanil musanna wa askari wa hibba rasulillahi fadlan munassama. Salamun ala hasanil musanna. Akwai Alhasan almusanna. Hasan ɗin ƙwaya biyu ne, akwai Hasan al-Musanna, akwai Imam al-Askari. Imam al-Askari shine wanda ya mutu a fursuna. Babu lokacin da za mu faɗe shi, za mu je a gurin malamai. Wahibba rasulillahi, da Hasanul Musanna da al-Askari masoya ne na manzan Allah. Fadlan, in aka ce maka kai hibbu rasulillahi ne, an baka falala munassaman wanda ya fi kowane abu isa. Lakum bai'atun minni ala ragmi an fi man tawalla ba'idan ankum wal mula'ima. Lakum bai'atun minni, wallahi na muku bai'a, ala ragmi an fi man, danna turmuza hancin wanda tawalla ba'idan, yake jujjuya baya na nisantanku, wal mula'ima, da wanda ke tsangwamanku. Na ƙarshe shine salamun alal mahdi sami Muhammadin wa muntazarin inda alfusuqi taghashama. Aminci ya tabbata ga Muhammadul Mahdi al-Muntazar, wanda manzon Allah ya faɗi cewa Mahdi dai zo, shine wanda ake jiransa indal fusuqi taghashama, lokacin da fasikai suke zalunci, sai Imamu Mahdi ya zo ya kawo gyara. Wa Nasiru dinillahi musiki hablihi wa qatili man ada siratal musaqqama. Sannan shi mai taimakon addinin Allah ne, mai kyautata igiyansa ne ya amintar da shi, sannan mai yaƙan maƙiyin as-siratal musaqqama, hanyar nan wanda take daidaitacciya. Dama mun san menene al-asqamu, wadda Na'ibi Suwaid ya yi magana akan jauhara, ko in ce ya yi magana akan wannan al-asqamu, wanda wasu suke cewa, wato suke cewa wai al-asqamu cuta ne, wadda a cikin jauhara salatin yake ce Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iq al ainil ma'arif al aqwami sira'ika tamil asqam. Sai suke cewa al-asqamu ɗin nan cuta ne. Har Profesa Na'ibi Suwaid a Shaksiyatun Nadira na Kano ya rubuto ta babban littafi akan wannan kalma na askamu din. To shine ni ma na yi amfani da irin wannan kalmar na al-asqamu, na ambaci as-sirata al-asqam da as-sirata al-musaqqama. Mahabbatukum ahlul aba'i ibadatun wa bugudukum indal ilahi madama. Wallahi soyayyan ku Ahlul Baiti ibada ne, kinku kuma shine iyakan zalunci. Fatabban liqaumin qataluukum wa nafaqu lidunyahum ma la tusawi alqamaqima. Tur da mutanen da qatalukum suka yaƙe ku, wa nafaqu suka munafince ku, lidunyahumu domin suna neman duniya, ma la tusawi alqamaqima, wanda ba su kai abin da da a siffanta su da ƙananun ƙwarin kuma ko sauro, wato ko menene ƙwarƙwata wanda suke kayi ba. Wazannu bi zannil jahiliyyati fikum wa qad khaba zannul abdi hina tanaqqama. Wazannu bi zannil jahiliyyati fikum, da suka zo ba su muku kyakkyawan zato ba, sai suka muku zato irin na jahiliyya. Wa qad khaba zannul abdi, haqiqa zaton wa'innan mutane ya tabe, hina tanaqqama, lokacin da suke azabtar da iyalan manzon Allah. Wa indakum yawmal qiyamati kawtharan wa fi baitikum mulkil muluki muqassama. Wa indakum yawmal qiyamati kawtharan, ranan kiyama alkausara naku ne. Wa fi baitikum mulk, wa fi baitikum mulkul muluki, mulkin sarakuna a gidanku ake rabawa. Wa anna yusawa najlu Ahmad ghairihi fa hayhata ma bainal bari'i wa man dama. Wai ta yaya za a yi a haɗa jikan annabi da wanda ba jikan annabi ba? Fa hayhata ma bainal bari'i wa man dama. Wallahi tsakanin kubucaccen mutum da mai zalunci ba za su taɓa daidaituwa ba. Wa dunakum ya ahla baiti turabun wa antum ala fawqa turabi qawa'ima. Ya ku ahlu baiti, duk wanda ba ku ba ƙasa ne, ku kuma ku ne mutanen da kuke tattaki akan wannan ƙasa ɗin.
Wa innakum lubbun nukalun suwakumu alaikum salatullahi bada'an wa makhtama. Wallahi ku ne ƙwaya na kowace zangarniya, duk wanda ba ku ba dusa ne wadda aka sheke shi. Alaikum salatullahi, Allah ya yi muku salati bad'an wa makhtaman a nan duniya da kuma lahira. Wasiktu bikum inda nuzulin nawa'ibi wa ufi bi ahdi la ubali mula'ima. Na amince da ku lokacin saukan musibu, kuma ina cika muku alkawarin da na ɗauka muku na soyayya, ban damu da mai zargina ba. Iza qila inna junaida shi'i li hubbikum, iza qila inna junaida shi'i li hubbikum, na'am ni'ma ma qala al-azil al-mushattama. Idan aka ce Junaid ya zama dan shi'a saboda son ku, na'am eh, ni'ima ma qala al-azil al-mushattama, na gode ma dalla da abin da wato mai tsangwama na mai zagi ne yake faɗa, ni na gode ma Allah ya saka. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad as-saqalani anni rafidi. Idan dai san iyalan annabi shine shi'anci, to gaba ɗaya kaunu su shaida cewa ni dan shi'a ne. Amma daga ƙarshe sai na rufe da wata kalma guda ɗaya. Aya Ahmad Tijjani habluka mausili wa ahdi bi awradil wazifati mujzima. Nace ya kai Maulana Shehu Ahmadu Tijani, habluka igiyanka da na riƙe mausili shi yake sadar da ni, kuma wa ahdi bi auradi tariqa wazifati mujziman, alƙawarin da na ɗauka na wuridan wazifa zai yanke wa mutane cewa ni ba ɗan shi'a ba ne. Wa'innan su ne ƙarshen wa'innan baitoci da na rubuta su a 2000, a 2000, 2012 na rubuta su saboda ƙaunar manzon iyalan manzon Allah. Sannan akwai wasu nuskan daban wanda su kuma ana ambato jikokin Sayyiduna Alhassan ne, wanda ina tsammanin an ambato jikokinsa masu yawa daga irin su Zaidu, irin su Aliyu, irin su Muhammadu, irin su Sukainatu bintul Husaini, irin su Nafisatul Ilmi da makamantansu, wanda babu lokacin da zan karanta waɗannan ɗin. Za mu yi haƙuri mu wadata da wannan guntun tsaraba, kuma ina roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya saka wannan baiti karɓaɓɓe ne a gurin Annabi Muhammadu, a gurin iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ina fatan mu shiga cikin ceton ahlu baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya cika mana zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah. Da akwai muhadara mai zaman kanta wadda kar wani ya yi burin wannan muhadaran ya shige shi domin jin su wane ne Banul Hasan, wato ‘ya'yan Sayyiduna Hassan, wanda za ma ya mana alkawarin gabatar da wannan maudu'i shine Sheikh Muhammadul Burhan bin Sheikh Muhammadul Amin Malam Goje, kuma ina sauka daga wannan kujera shine kai tsaye zai zo ya mana a ringizo na bayanai daki bayan daki akan waɗannan jinan na masu albarka. Allah ya ƙara mana ƙaunansu, Allah ya ƙara mana sansu, Allah ya sa mu cikin cetonsu. Kuma waɗanda suka gabata a wannan gida namu, Sheikh Muhammadu Bello baba kuma mahaifi ga Sharif Muhammadu Nasir da Sharif Muhammadu Badamasi, Allah Ubangiji ya yi masa rahma, ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Sharif Muhammadu Nasir abin da ke nema na ƙarashi na sarautarsa da ke jira fada ta tabbatar masa kuma a yi wannan naɗi, muna roƙon Allah Ubangiji ya na matso mana da wannan abu kusa-kusa, kuma ya zamanto mana jagora a cikin al'amarin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina fatan mai shugaban bakonmu na Das, wato wakilin sarkin Das, zai daɗa samun kyakkyawan ta'aruf tsakanin shi da shi Sharif Muhammadu Nasir, domin ya ba ya albishir masarki da cewa ya zo gidan sharifai jikokin manzon Allah, kuma wa'innan sharifai suna son sa, sun masa addu'a, kuma insha Allah suna tafi za su zo su masa gaisuwa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode kwamitin da suka shirya mana mauludi, mun gode, mun gode, Allah ya saka. Wasu samari ne masu hazaka, masu himma, wanda na kusanta da na kira su da innahum fitiyatun amanu bi rabbihim fazidnahum hudan. Su samari ne wanda suna da ƙwazo, suna da hazaka, ba su da yawa amma aikinsu na mutane masu yawa ne. Duk wanda ya saka kwabansa da taransa da sisinsa, Allah Ubangiji ya ninka masa da mudha'afati zalika, albarkan Sayyidina Muhammadu alladhi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Maulamu Shehu Tahiru, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya cika masa muradinsa a ƴaƴansa, ya cika masa muradinsa a almajiransa, albarkan manzon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na manta ban godiya ma bakin, akwai baki da suka zo daga Bayara, dukansu muna gode musu, Allah mai da su lafiya. Da bakin da suka zo daga can, wato Das, wanda suka yi rakiya ma shi wakilin sarkin Das, su ma muna musu bangajiya, Allah ya mai da su lafiya, magajin kasan Das kenan. Da kuma bakin da suka zo daga Azare, muna maraba da su, Allah ya mai da su lafiya. Da kuma zakakuran da suka zo daga Nabayi, su ne suka zo mana da 'yan agaji daban-daban wanda suna nan a wannan waje da gudumawansu da ɗaukinsu, Allah ya saka musu da alheri. Da bakin da suka zo daga ko'ina ma wadda ba su samu mun ambata su ba, Allah ya biya musu buƙata ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a muhadaran gaba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri wa malam. Allah ta'ala ya ƙara masa buɗi da fatahi. Allah kuma ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzon Allah. Hakika mun samu karatu sosai, wanda in da ka shekara 100 kana zuwa makaranta, sai sa aka sami irin wa'annan karatuttuka. Kuma har ga yau muna roƙon malam wannan muhadara da ya karanta mana ta ta'alifin da ya yi wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna so a inganta mana shi ko a kasuwa a saka mana shi saboda mu mallaka wannan ɗimbin karatu a ciki. Allah ya saka da alheri, ya ƙara kusanci da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yanzu insha Allah za mu kira shi a magajin garin Das, ma'ana wakilin sarkin Das, shi ma ya zo ya sanya mana albarka wa taron, ya mana saƙon sarkin Das ko da da minti 2 ne. Ranka shi ɗaya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين، وبعد. Ɗan uwa, babban shehinmu Sheikh Junaidu, ɗan uwa na jini Sharif Nasir, manya-manyan malamai, 'yan kwamiti, 'yan agaji, baƙi na kusa da nesa, da dukkan al'ummar da suke wannan halara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun yi farin ciki matuka, mun kuma gode wa wanda suka shirya wannan maulidi, mun kuma gode ma malamanmu da suke samu kan hanyoyi na gari, musamman matasanmu da suka zama alakakai ga rayuwa, kuma malamanmu suna ƙoƙarin taimaka ma iyayenmu ta wajen ƙange su daga cikin wayansu halaye, ana sa dawo da su akan hanya mai kyau. Domin idan aka dubi wannan taro, mafi yawa ɗaliban wannan makaranta da kuma wanda suke sauraron wannan wa'azin matasa ne. Wannan kuma babban shiriya ne, arziki ne babba wadda Allah ya ba mu a ƙarƙashin wayannan malamanmu da suke faɗa mana kalmomi na tsoron Allah, suna jawo mu zuwa ga rahaman Allah. Saboda haka Allah yawaita mana su, Allah kuma ya ƙara masa yadda, mu kuma Allah ya shirar da mu, abin da muka ji Allah ya sa ya amfane mu. Kuma akwai saƙo da mai martaba ya gaya min in faɗa muku ko malamai, cewa akwai abubuwa guda biyu wadda ke damunsa a zuciyarsa, Daidai na ɗan faɗa cewa yawaita lalacewar matasa yanzu da kuma yawaita latar da zaman auren mata, fice-ficen da suke yi zuwa kungiyoyi da kuma kasuwanni da shauransu ya yi yawa. Cuɗanyarsu da mazaje ya yi yawa. Yana da kyau a taimaka ana sa a cikin wa'azi ko a ɗan siffantu da waɗansu ayoyi na sari, a ɗan rage abubuwa na yawace-yawace na basa. Kuma matasanmu muna fatan Allah ya kawo abin yi, muna kuma fatan Allah ya nisantar da mu da wajen shaye-shaye da shauransu. Mu dawo kan irin wannan hanya. Babu wanda ya tashi ya riƙe wazifa yana kalmar la ilaha illallah kuma da ƙwayansa ya jika a gora ya ya ɗauka ya sha. To saboda haka irin waɗannan malamai da suke samu a kan hanya, sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya yawaita mana irinsu. Bakin wuta bai mutu hannunsu ba, sun sauke haƙƙi. Shaura kuma bakin wanda dukkan wanda ya ji Allah ya sa ya yi amfani da shi. Mu kuma duk lokacin da aka neme mu a irin wannan taro mai albarka, Allah ya ba mu ikon zuwa, ku kuma ku yi haƙuri da mu, kar ku gaji da gayyatar mu, za mu ta ƙoƙarin zuwa. Alhamdulillahi, Allah ya sa albarka wannan taro, Allah ya sa da muka haɗu a nan lafiya, Allah ya sa mu sa gidajen mu lafiya, mu kuma haɗu akan la ilaha illallah ga baki ɗaya. Sakamakon mu Allah ya sa su aljanna firdausi ne. Mun gode, alhamdulillah.
Mai battaba magajin garin Dass, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika insha Allah malam ya ji kukan sarki, kuma insha Allah za a sa addu'a. Akwai gayyatar maulidi Isra'i da Miraji wanda iyalan gidan Malam Yusuf Ahmad da ke kan dutsen Warinji suke gayyata ranar Laraba 3 ga watan Afrilu, wanda ya daidai da 27 ga watan Rajab, da misalin ƙarfe 8 zuwa wayewan gari a ƙofar gidan Malam Yusuf kan titin dutsen Warinji, ƙofar Gombe. Allah ya ba da ikon halarta. Yanzu kafin mu je kan malami na gaba, za mu kira sai ji Malam Aliyu ya zo ya wake mana wajen ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai di Malam Aliyu, bismillah.
ربي صلاة سرمدا للنبي المصطفى المبجلا، دم بآل الفاطمة ثم ابنها.